أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد. تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Magana azumi, insha Allah za a dunkule ta ba tare da an yi dogon bayani ba, amma dai za a ɗauko ɓangarorin da insha Allah za mu isa da su. To da farko, shi azumi iri shida ne. Na farko akwai azumin da yake wajibi ne, akwai azumin da yake sunna ne, akwai mustahabbi, akwai nafila, akwai makaruhi, akwai kuma azumin da yake haramun ne. Shi na farko shine wajibi. Azumi wajibi ya kai guda 10 da dukkansa wajibi ne. Na ɗaya shine azumin Ramadan, wajibi ne. Sannan azumin da mutum yi wa Allah alkawari zai ya ce, Allah in kai min abu kaza, na yi alkawarin zan yi azumi sakamakon wannan abin da ka ba. To in dai Allah ya bawa bawa wannan abin, sai ya yi wannan azumin, ya zama wajibi. Sannan ramuwar Ramadan, mutumin da bai sami damar yin Ramadan ba har ya fita, ko kuma wani adadi na Ramadan ɗin bai sami damar yi ba azumin ya fita, to rama azumin ya zama wajibi a kansa, kamar yadda azumin ya wajabta a kansa a cikin wata. Da aka ramuwar Ramadan ba abin wasa ba. Shi sa mata da sukan sha azumi sanadiyar jini ko sanadiyar haihuwa ko sanadiyar ciki ko sanadiyar ana shayarwa, to gurin rama shi sai a dinka fatawoyi daban-daban wadda wai ana so a samu wani sauƙi ta yadda ba sai an yi azumi ba. To shi rama Ramadan wajibi ne, kamar yadda shi ma Ramadan ɗin wajibi ne. Sannan rama azumin alkawari shine wancan da aka faɗa a baya, wanda yi wa Allah alkawari zai yi wani azumi in Allah ya bashi wata buƙata, sai Allah ya bashi buƙatar, ya fara azumin sai wani abu ya taso sai ya karya azumin, to rama wannan azumin ya zama wajibi a kansa. Na biyar shine azumin kafara ta zahari, wanda ya zahari, wato ya kamanta mahaifiyarsa da matarsa, ya yi zahari, akwai kafara a kansa in bai sami abin da zai yanta bawa ba, bai sami ikon ciyarwa ba, to azumin ya zama wajibi a kansa. Sai azumin kafara kisa na kuskure, mutumin da ya kisa na kuskure zai yi azumi, wannan azumin shi ma wajibi ne. Sai azumin kafara ta rantsuwa, wanda ya rantsuwa ba zai yi abu ba sai kuma ya yi, ko ya rantse zai yi abu sai ya ƙi, to akwai kafara a kansa, ciyar da bawa 10 ko tufatar da su ko ya yanta bawa. Idan bai samu waɗannan ba, to akwai azumi 3 a kansa, wannan azumin shi ma wajibi ne. Sai azumin da mutum ya yi, azumin da mutum zai yi sakamakon ya yi farauta a harami. In yi farauta a harami bai samu abin da zai yi fidiya ba, to akwai azumi a kansa. Sai azumin tamattu'i, mutumin da ya aikin hajji tamattu'i bai samu abin da zai hadaya ba, to Allah ta'ala ya ɗora masa azumi guda 3 a Makka, guda 7 kuma in ya dawo gida. Sai azumin da ake yi idan alhaji ya yi aski saboda wata lalura da same shi, yana tsaka da aikin haji, lalura ta taso masa, aka ce lalle sai an yi aski, to wannan askin da zai yi Akwai kafara a kansa ta azumi. To waɗannan su ne nau'o'in azumi na wajibi guda 10 wanda wajibi ne akan bawa sai ya sauke su. Sai azumi wanda yake na sunna. Akwai azumin Ashura. Azumin Ashura shine wanda ake yi ranar 10 ga watan Almuharram, da kuma azumin Tasu'a wanda ake yi ranar 9 ga Almuharram. Sai azumin da yake mustahabbi ne, ana so bawa ya yi shi, amma ƙarfinsa bai kai na Ashura ba. Shine daga ciki akwai azumtar watannin alfarma. Watannin alfarma guda 4 ne, su ne Zulƙa'ada, Zulhijja, Almuharram da kuma watan da muka fita shine watan Rajab. Waɗannan watannin guda 4 su ake cewa ashhurul hurum, watanni masu alfarma. To yin azumi a cikinsu mustahabi ne, saboda hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa wani bayaraban ƙauye Albahili, ya ce masa sum minal hurimi wa turuk, sum minal hurimi wa turuk. Ya ce ka azumci watanni masu alfarma, ka azumci watanni masu alfarma. Haka idan watan Rajab ya kama, wasu sukan yi azumi, wasu kuma suna tambaya me matsayin yin azumi a watan Rajab wanda ake cewa azumin tsofaffi. Annabi alaihi salam ya yi umarni a yi shi a cikin wannan hadisin, tunda watan Rajab yana cikin watanni 4 masu alfarma. Sannan azumin Sha'aban, wannan watan da muke ciki, shi ma ana so mutum ya yi in ya sami iko. Sannan kwana 10 farko na Zulhijja, 1 ga wata zuwa 9 ga wata, idan bawa ya sami iko ana so ya azumce su. Sannan azumin ranar Arfa, in bai samu ya yi na baya ba to ya azumin Arfa. Sannan ana so bawa ya azumi 3 a kowane wata in ya sami iko na nafila. Sannan goman ƙarshe na Almuharram, goman ƙarshe na Almuharram ana so bawa ya samu azumi a cikinsu. Sannan azumin Alhamis da Litinin shi ma ana so. Sannan azumin da bawa zai yi ranar Juma'a, amma in ya haɗa ta da wata ranar, ya haɗa ta da Alhamis ko ya haɗa ta da Asabar, amma ba a keɓantar Juma'a ita kaɗai a yi mata azumi, ko a keɓanci Asabar ita kaɗai a yi mata azumi. To sannan azumin sittin min Shawwal shi ma ana so, amma ga wanda ya gama Ramadan ba abinsa. Idan mutum ya azumin Ramadan amma akwai wasu ranaku da bai yi ba ana binsa, to shi wannan ba sittin min Shawwal ake nema a kansa ba, ya biya wanda ake binsa shine abin da ake so a kansa. To sai azumi na nafila, shine azumin da mutum zai yi shi ba tare da wani dalili ba. Kawai mutum zai sa kansa gobe zan yi azumi, bai yi munasaba da komai ba. Wannan azumin nafila ne, shi ma in bawa ya sami iko in zai yi ana so, amma ya zama ba ranakun da Allah ya hana azumi ba. Akwai ranakun da aka hana azumi wanda za mu ji a gaba insha Allah. To sai azumin da yake makaruhi ne, ba a so. Na farko shine saumud dahari, mutum ya dawwama yana azumi, kullum azumi, kullum azumi, baya hutawa. Wannan azumin ba a san sa, saboda idan ya dawwama a wannan azumin yana yi, jikinsa zai yi rauni. Wata ran za a wayi gari farillar da Allah ya dora masa ba zai iya saukewa ba saboda jikin ya yi rauni. To shi yasa kada a garin neman falala ya zo kuma ya kasa sauke abin da Allah ya dora masa. Sannan azumin ranar Juma'a ita kadai, mutum ya keɓanci Juma'a ita kadai da azumi, shi ma makaruhi ne, an hana. Sannan azumin ranar Arfa, amma ga Alhaji, Alhaji yana Maka ranar Arfa ya ɗau azumi, shi ma makaruhi ne, an hana. Sannan azumi ranar ƙarshen watan Sha'aban, Wannan watan da muke ciki ce ga ƙarshe ya zo, ana sa ran gobe azumi, yau mutum ya azumi a yau, shi ma makaruhi ne, an hana. To sai azumin da yake haramun ne, haramun ne mutum ya wannan azumin. Na farko akwai azumi ranar ƙaramar sallah, haramun ne mutum ya yi. Sannan azumi ranar babbar sallah. Sannan haramun ne mutum ya yi azumi ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik shine 11 ga Zulhijja, 12 ga Zulhijja, 13 ga Zulhijja. Waɗannan su ne ayyamu tashrik. An yi sallah yau, babbar sallah, da washe gari, da wata washe garin, da wata washe garin, haramun ne mutum ya azumi. Sai dai idan mutumin da yake maka ne ya yi tamattu'i, yana so zai yi azuminsa guda uku, to shi wannan ba a hana shi ba. To sannan azumin mai haila, mace mai haila haramun ne ta yi azumi, an haramta mata. Sannan mace mai nifasi ita ma an haramta mata yin azumi har sai sun ga tsarki kafin hudowa alfijir, to shine azumi ya haukanta. Sannan mutumin da in yi azumi zai halaka, haramun ne ya azumin, ba a yadda ya azumin ya kashe kansa da kansa ba. To wannan su ne rabe-raben azumi. To sai na dawo maganar Ramadan, tunda akan samu zami magana. Shi azumin Ramadan yana da sharaɗai wanda suke wajabta shi. Na farko, wanda zai yi azumin Ramadan ba zai zama wajibi a kansa ba sai ya zama baligi. In ba baligi ba ne, zai iya yin azumin don horo kawai, ya saba kafin lokacin da azumin zai zama wajibi a kansa. Amma daga lokacin da mutum ya yi mafarki, to azumi ya zama wajibi a kansa. Sannan ya zama mai hankali, babu azumi akan wanda ba shi da hankali. Sannan ya zama musulmi ne, ko kuma saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi. Amma idan mutum yana lungun da saƙon Annabi bai riske shi ba, bai san me ake ciki ba, babu azumi a kansa. Sannan ya zama yana da ikon yin azumin. Idan ya samu saƙon, ya balaga kuma musulmi ne, yana da hankali, amma ba shi da ikon da zai yi azumi saboda wata lalura, wannan babu azumi a kansa. Sannan azumin Ramadanu baya zama wajibi sai lokacin da aka ce wata ya tsaya. Daga lokacin da wata ya tsaya ya wajaba. Daga lokacin da aka ga watan Shawwal, to shikenan azumin Ramadan ya fita, sai ya ajiye azumi dole. To sannan a samu ma'arifa bihi, ya zama ya san azumin, ya san watan ya tsaya. Da zarar ya san wata ya tsaya, to azumi ya zama wajibi a kansa. Sannan azumi wajibi ne har akan matafiyi, sai dai in tafiyar da matafiyin zai yi ta kai a yi sallar ƙasar, kuma ya gaba zai iya ba, to shi kenan sai ajiye azumi. To wannan shine sharuɗan da za su sa azumi ya zama wajibi akan mutum. To sai farillai na azumi. Daga ciki akwai irtiqabu shahar, kirdadan wata. Shi yasa ba a yadda mutum ya kwanta bacci kafin ya yi niyyar azumi ana cikin shakku an ga wata ko ba a ga wata ba. To mutum ba zai kwanta bacci, baccin da ba zai farka ba sai bayan alfijir ya huɗu, ko da ya yi niyya azumin bai ba, saboda ya yi niyya a lokacin da ba shi da tabbas ɗin tsayawa wata. Azumi yana inganta ne a lokacin da mutum ya yi niyya bayan ya samu tabbashin ganin wata, to sannan zai yi niyya, shine ya fara azumi. Amma da zai yi niyya ya ce Allah na yi niyya in an ga wata shi kenan na ɗauki azumi, sai aka yi sa'a kuma aka ga wata, to azuminsa bai ba, saboda ya yi niyya a lokacin shakku.
Sannan dole ne sai an yi niyya. Azumi baya yiwuwa babu niyya. Ita kuma niyyar nan ana yin ta ne kafin hudowa alfijir. Da zai wayi gari sai a ce masa ai an ga wata jiya, kuma bai ci komai ba, bai sha komai ba, sai ce to ai shi kenan, tunda ban ci komai ba azumi nake, azumin sa bai ba. Saboda me? Ya yi niyya bayan hudowa alfijir. Sannan dole ne mai azumi sai ya tokare hudowar alfijir zuwa faduwar rana yana azumi. Ba a yadda wani ɓangare ba tare da wani ɓangare ba. Sannan mai azumi ba zai shigar da komai bakinsa ba wanda zai wuce cikinsa. Wannan abin ko ya zama jamidin ko ya zama ma'i'in. Jamidin shine abu mai tauri wanda za a tauna. Ma'i'in kuma shine abu mai ruwa-ruwa wanda kawai wucewa zai. To da zarar ya wuce ya tafi cikinsa, azuminsa ya kare. Sai dai abin da babu yadda za a yi, kamar yawu. Ba yadda za a ce mai azumi ba zai haɗi yawu ba, babu wannan. Ko kuma ƙura, yana tafiya ya samu kansa cikin ƙura, ko kuma gurin sana'arsa ne, ko gari, ko makamancin haka, wanda in yi kaki za a ga wannan abin a cikin kakin nasa. Wannan ya nuna ashe ya shiga cikinsa ya fito, to azuminsa bai karye ba. Ko kuma a samu galabacin zubab, kuda ko wani ƙwaro ya yi fuf ya fada cikin bakinsa sai ya haɗe shi, azuminsa babu abin da yana nan. Wajibi ne mai azumi ya kame daga ci da sha da kuma biyan buƙata na auratayya daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana. Sannan mai azumi wajibi ne ya kiyaye kirkiro amai. In yi kirkiro amai, ba aman da ya zo ba, shi ya kirkiro abinsa sai ya yi, kuma da ya yi sai wani ɓangare na aman ya koma cikinsa, azuminsa ya kare. Amma in bai koma cikinsa ba, ya aikata makaruhi. Amma da aman ne zai rinjaye shi ya fito, to nan bai aikata komai ba, bai yi laifi ba. To sai sunnonin da ake so a aiwatar a lokacin azumi. Ana so mai azumi ya lazimci ƙiyamun laili a cikin watan Ramadan, kuma ƙiyamun lailin ya zama a cikin jama'a, a cikin masallaci. Sannan ana so mai azumi ya dinka yin sahur, ko da zai ce ai ni ba na iya yin sahur, in na yi sahur ina shan wahala. To sahur ɗin ne sai muka ɗauka wai sahur lallai lallai sai an ci abinci. Ko makwarwar ruwa mutum ya haɗiya ya yi sahur, ba sai ya ci abinci ba. Tunda Annabi alaihi salam ya yi umarni ya ce ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. To lallai lallai ka yi ƙoƙari ka yi sahur, ko da da kurɓin ruwa ɗaya ne za ka samu wannan albarka wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan gaggauta buɗe baki shi ma sunna ce ta azumi. Da zarar an ce an ga rana ta faɗi, ba jarumta ba ce mutum ya ce ai ni ba yanzu zan yi buɗe baki ba, sai na yi sallah, sai na yi kaza, sai na yi kaza. A'a, rana tana faɗuwa, ko ruwa ne mutum ya samu ya kora ya ci dabino, shi kenan ya yi buɗe baki sai tafi ya sallarsa. Shi yasa a nan ba a so da azumi a dinka gaggauta sallar magariba. Ana yin kiran sallah kuma a tada sallah, ko kuma rana tana faɗuwa a tada sallah. An so in aka yi azumi rana ta faɗi, ko dai kafin a yi kiran sallah sai a ɗan fara kai wani abu baki, dabino ne, ruwa, lemo ne, kunu ne, ɗan dai wani abu wanda zai sa a ɗan samu nutsuwa sai a ci. In aka nutsu aka ba da kamar minti 10, to sai kuma a tada sallah. Haka sai a yi sallah cikin nutsuwa. Amma ba ana gama kiran sallah kuma a tada sallah, mutane ba su gama ɗan kai abin da za su kai baki ba, ba a san haka. Sannan sahur ɗin ba a so a yi shi da farkon dare, an fi so a kai shi can ƙarshen dare. Sannan idan ƙarshen azumi ya zo, an so a itikafi.
A ƙarshensa. Sannan bayan an gama azumi za a yi zakatul fiɗiri. Zakatul fiɗiri ita ce zakar fidda kai. Mutanen Sokoto kuma suna cewa kono, su ma haka suke faɗa. To ana so a yi bayan an gama azumi. Sannan mai azumi ana so ya kare bakinsa, ya kiyaye bakinsa, ba komai zai faɗa ba. Babban abin da ake nema a gurin mai azumi, bakinsa ya azumi, idansa ya azumi, hancinsa ya azumi, kunnensa ya azumi, hannunsa ya azumi, ƙafarsa ta yi azumi, kiyaninka gaba ɗaya ya azumi. Abin da ake so kenan. Amma mutum yana azumi yana yi da wani, yana giba, yana ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda azuminsa bai hana shi faɗar zur, bai hana shi aiki da zur ba, to Allah baya buƙatar ya daina ci ko ya daina sha. Dama ya ci gaba da cinsa, ya ci gaba da shan abin shansa. Sannan a kiyaye gabbai daga wasannin da ba su da amfani. Mai azumi wai sai ya ce zai rage wa kansa wuya azumi, sai kuma wasu wasanni, shine ta maula, shine karta, shine lido. Musamman yanzu na ga wata lido ta shigo a waya, sai kaga an kewaye waya, kai ka ɗauka wani abin arziki ake, ashe lido ake. To duk ire-iren waɗannan wasannin wanda ba su da amfani bai kamata mai azumi ya mai da hankali a kansu ba. Abinda mai azumi ya kamata ya yi, ya mori lokacin, bai sani ba wani azumin zai ƙara zagayewa ya riske shi ko ba zai ƙara samunsa ba. Kuma ya tuna wasu da dama ba su samu ganin azumin ba, shi Allah ya kawo shi, da haka dama ya samu, sai ya ƙoƙari ya ribaci wannan lokaci da ya samu. To sannan mustahabbai a cikin azumi, wato abin da ake so, ana so a dinka sabunta niyya a lokacin azumi. Kullum mutum ya sabunta niyya, amma in bai sabunta ba babu komai a kansa, waccan niyya ta farko ta isan masa. Amma an so ya dinka sabunta niyya. Sannan an so ya raya azumi da ambatan Allah, yawan zikiri. Maimakon bakinsa ya dinka faɗar wasu maganganu marasa amfani, to ya dinka yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala da karatun Alkur'ani. Mai azumi ana ninninka masa ladan zikirinsa, ana ninninka masa ladan sallarsa, ana ninninka masa ladan karatun Alkur'aninsa, ana ninninka masa ladan sadakarsa. Duk wata aikin ibada da ya ninka masa ake. Sannan mai azumi ana so yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai azumi ana so yawaita salloli na nafilfili. Ana so a yawaita sadaka a lokacin azumi, saboda lokaci ne da Allah yake ninkawa bayi kyawawan ayyukansu. Sannan ana son mutum ya dage gurin neman halak, saboda ya dinka yin buɗe baki da halak, kai ya dinka yin buɗe baki da abin da yake haramu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mana azumi daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana, kakkaci halak har sai rana ta faɗi. To bai kamata ka tafi kuma ka nemi haram ya zama da ita za ka yi buɗe baki ba. Haram halak ɗin ma an ce kakkaci sai lokaci kaza, a bai kamata kuma ka tafi ka nemi haram ba. Allah ya kiyaye mu. Sannan ana son fara buɗe baki da dabino in an samu, in ba a samu ba sai a yi da ruwa. Ruwan ma an samu mai zaƙi-zaƙi, shi ma za a iya yin buɗe baki da shi. Sannan raya goman ƙarshe ta Ramadan daga 21 har zuwa ƙarshen Ramadan, an so mai azumi ya raya wannan daren, saboda a cikin wannan tsakanin ake sa ran samun daren Lailatul Qadr. Sannan an so mutum ya yi ƙiyamun laili a wannan dararen shi shi kaɗai a cikin gidansa, saboda ya fi zama an fi sa ran samun ikilasi ana. Amma in a masallaci akwai wanda za su raya masallaci, amma in babu to ya fito a zo a haɗa a raya masallacin shi ma da shi.
To sai abubuwan da suke bata azumi. Abubuwan da suke bata azumi suna da yawa. Daga cikinsu akwai fitar maniyi. Duk yayin da mutum yake azumi sai maniyi ya fita idansa biyu, to azuminsa ya kare. Sannan wani abu ya shiga cikinsa ta baki ko ta hanci, wannan abin abinci ne ko abin sha ne ko wasunsu, azuminsa ya kare, azumi ya kare. Hakanan abin da zai shiga cikinsa ta hanyar ido ko kunne, to shi ma yana karya azumi. Bayan hudowa alfijir mutum ya sa wani abu a kunnensa, tsakar rana kuma sai ya kakinsa sai ya gan shi ya fito ta baki, to azuminsa ya kare. Saboda yana azumi ya sa abin a kunne ya fita ta baki, ko ya sa a ido bayan hudowa alfijir, daga baya kuma sai ya kaki ya gan shi, to azuminsa ya kare. Hakanan wanda ya kirkiro amai da gangan kuma wani abu ya koma daga aman, to azuminsa ya kare. Bayan abin ya zo mahallin da zai iya tofarwa sai ya ƙi ya tofar sai ya mai da shi, to a nan azumin ya kare. Sannan azumi ba da niyya ba, shi ma azumi ya kare. Mutum yana cikin azumi sai ya tuna ai bai yi niyya ba, to azuminsa ya kare. Sai dai idan mutum yana yin azumi ne a jajjere kamar Ramadan, ya yi niyya a farko, to wannan niyya ta farko ta ɗauke masa sabunta niyya har zuwa ƙarshen wata. Sannan mace tana cikin azumi da rana sai jini ya zo mata na haila, nan take azuminta ya kare. Ko nufasi ya zo, nan ma azumi ya kare. Ko kuma mutum ya samu kansa a wani yanayi sai ya suma ya fita daga hayyacinsa, to shi ma azuminsa ya kare. Abin da zai yi idan ya farfado kafin faduwar rana, to zai rama bayan sallah. In ka bai farfado ba har bayan faduwar rana, ba zai rama ba, saboda azumin ma bai hau kansa ba. Misali mutum ya suma kafin hudowa alfijir, ya farfado bayan faduwar rana, azumin wannan ranar bai hau kansa ba, saboda azumin ya shigo ya fita a lokacin da bai san inda kansa yake ba, da haka ba zai rama azumin ba. Haka nan hauka, mutum yana cikin azumi sai hauka ya same shi, ko da kwa da ɗan wani lokaci, daga baya sai ya warke, azumin ya kare. Haka nan mutumin da yake azumi sai ya yanke niyya, sai ya janye niyyarsa ta azumin, nan take azumin ya kare. Ko kuma mutum ya yi ridda, Allah ya kiyaye mu, yana yin ridda azumin ya kare. Ko da bayan ya yi ridda ya dawo ya musulunta, wancan azumin da yake ya kare, sai ya rama. To sai abubuwan da ba a so mai azumi yayi. Daga cikin abubuwan da ba a so mai azumi yayi, ba a so mai azumi yayi dore. Dore mu mun saba da cewa an ce dore shine azumin da ba a yi sahur ba. To a musulunci ba shine dore ba. Dore shine azumi uku a jere ba tare da an ci komai ba. Shi ake cewa wisal, wanda Annabi alaihi salatu wassalam da yana yin sa, sai ya ga sahabbai su ma suna niyyar su, sai ya hana su, sai ya ce ku daina yin dore. Sai suka ce ai mun ga kana yi ya Rasulullah. Sai ya ce inni lastu ka hay'atikum, ya ce ni ba irin ku ba ne. Abitu yud'imuni rabbi wa yasqini, ni ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni, haka ni da ku ba ɗaya ba ne, in kun ga na yi kada ku. To sannan mai azumi ba a yadda ya sumba ba. Sumba shine sumbantar mace ko da matarsa ce. Shi yasa a mazhabin Malikiya ma mai azumi makaruhi ne ya shiga gurin iyalinsa da rana, ya shiga ya zauna ma a hira, a mazhabin Malikiya makaruhi ne. Sannan makaruhi ne mai azumi ya dinka wasa da gabansa a ayyukan da ba za su yi amfani ba, ko maganganun da ba na ibada ba, ko kuma ya sa wani abu a cikin bakinsa ya dinka wasa da shi, kuma abin ɗanye ko busasshe.
Shi ma makaruhi ne. Muddin wannan abin yana da ɗanɗano, to ba a so mai azumi ya sa shi a baki, ko da ba hadiya zai ba. Sannan ba a san mai azumi in ya zo shaƙa ruwa ya shaƙa ya kai matuƙa, ya shaƙa dewa, shi ma makaruhi ne. Sannan makaruhi ne mutum yana azumi ya kwanta ya tabbacin rana, ya wuni yana bacci, shi ma makaruhi ne. Ai so ake tashi tun da ibada ce. Wani sai ya kwana idansa biyu yana ci yana sha, amma da alfijir ya hudo sai kuma ya kwanta bacci, sai ya kai bayan azahar yana yi, wai ya rage zango. Akatan da ya tashi bayan azahar ɗan ragowar azumin daga nan ne kawai zuwa faɗuwar rana. To sai uzurruka wanda shari'a ta yi uzuri ga mai azumi. Uzurin da yake sa mai mutum ya sauke azumi, na farko akwai rashin lafiya. Mutumin da ba shi da lafiya, shari'a ta yadda ya ajiye azuminsa, muddin rashin lafiyar ta kai ya ajiye azumin, to ya ajiye, in ya samu sauƙi ya ci gaba, amma bai samu sauƙi ba sai ya bari bayan wucewar watan sai ya rama. Haka nan mai ciki, idan ta ga za ta wahala, abin cikinta zai wahala, ita ma shari'a ta yadda ta ajiye azumi. Haka nan mai shayarwa, in ta ga za ta wahala, abin da take shayarwar ba zai samu ruwan nono da zai sha ba, to ita ma an yi da ta ajiye azumi. Sannan in aka samu wani yanayi, yunwa ko ƙishirwa ta makure mutum, makurar da za ta iya kai shiga ya rasa ransa, to a nan take an yadda ya nemi abinci ko ya sha, nan take an yadda ya karya azumi. An ce akwai wata shekara ana azumi, lokacin ana azumi irin tsakar ranar nan, wani bawan Allah ya galabaita sosai, yana wanne yanayin sai ya hango ruwa a randa, sai ya taso ya taho yana make-make na faranda. Sai wasu wai su a gurinsu aikin Allah za su, sai suka riƙe shi, wai ba zai sha ba, ai tun da azumi yake, ya yi haƙuri a sha ruwa. Daga wani riƙe shin ku a nan ya faɗi, a ƙarshe mutuwa. Da kaga a shari'a su suka kashe shi. Da shari'a ta yadda a wani lokacin ya sha ruwa. Da shari'a abu ne mai sauƙi, ba ta zo da tsanani da takura ga al'umma ba. Hakanan yin magani da abin da ba makawa sai ya shiga ciki, to ya ajiye azumin ya magana. Kamar mutumin da ake masa allura, kuma allura ta ritsa, za a dinka mai da rana ga azumi, to a nan shari'a ta da ya ajiye azumin ya karɓi allura, in ya so in an gama allura ya yi azumin, daga baya kuma ya rama wanda bai yi ba. Amma wannan a lokacin da aka zama babu makawa sai an yi haka, to shine zai yi wannan. Ko kuma tafiya ta kama shi, tafiyar da za a iya yin ƙasar, wannan an yadda ya ajiye azumin bayan sallah ya rama. To akwai kuma uzurrukan da wannan wajibi ne ma ya ajiye azumin, ba wai ana so ba. Waɗancan da na faɗa, in ya so zai iya azumin sai ya yi. Shari'a ta yadda ya ajiye azumi, amma in shi yana so ya yi, ƙofa a buɗe take. Amma akwai uzurrukan da a wannan gurin dole ne shi ya ajiye azumin, ko da zai iya kuwa. Na farko akwai haila, macen da jini ya zo mata ba dama ta ce za ta iya azumi, ta ba za ta yi azumi ba. Yasa a nan wasu matan sukan yi rashin dabara, in azumi ya zo sai su sha wai magunguna wanda zai hana jini ya zo har sai watan ya fita, wanda rashin dabara ne. Ai mace tana azumi jini ya zo ta ajiye azumin ta ci abinci, ta yi ibada, Allah ne ya ce ta yi haka, da aka ta masa biyayya. Jinin ya ɗauke, ta koma ta ci gaba da azumi, ta ƙarewa Allah biyayya. Bayan sallah ta samu lokacin da za ta rama azumin, ta rama, ta yi wa Allah biyayya. A sanda take rama azumin, a zo gabanta ana cin abinci, ita kuma tana azumi, mala'iku ne suke mata salati, Har sai an gama cin abincin. To da haka bai kamata ta yi wasa da wannan garaɓasar, saboda la'alla ko da a iya cewa ko jahilci ne sa ko son zuciya. Mai azumi Ubangiji ya ajiye masa komai dalla-dalla, ba mu da wani gidadanci a cikin addini. Sannan nifasi yana zuwa, dole za a ajiye azumi. Sannan rauni, mutumin da ya rauni ba zai iya azumi ba. Ittifaƙin malamai likitoci na musulunci, duk shawarar da za a bayar ya iya azumin an bayar ba zai iya ba, to a nan la mahalata sai ya ajiye azumin. Hakanan mai ciki ko mai shayarwa da ta ji tsoron ɗan zai halaka, to a nan ko za ta iya azumin sai ta ajiye azumi. Hakanan mutumin da yake azumi sai ya sami labarin cewa yau fa ba ranar azumi ba ce. Misali, aka ce an ga wata, sai aka ɗau azumi. Washe gari tsakar rana sai aka ce ta bayyana ba watan Ramadan aka gani ba. To a nan take dole ne kowa ya aji, ba a fara Ramadan ba. Ko kuma aka yi azumi 29, ana sa ran ganin watan sallah, ba a gani ba, sai aka ɗau na 30 da rana, sai aka ce ai jiya an ga wata, ta tabbata an ga watan sallah, to nan take dole ne kowa ya ajiye azumi. Ba zancen ra'ayi mutum ya ce ni sai na kai, shari'a ce ta ce dole sai ya kai. Sannan mutumin da ya karya azumi da gangan, ba a cikin Ramadana ba ko a cikin Ramadana ɗaya, ko ramuwar Ramadan ko wani azumi daban, to a nan ya wajaba Allah ya suma baƙiyatan nahar, ba zai ci gaba da azumin ragowar ranar ba. Abin da ake cewa kame baki, ba zai kama baki ba, saboda ai da gangan ya karya, ganganci yayi, akwai kafara a kansa da kuma ramuwa. Amma inda mantuwa ya karya, to a nan imsaki zai, sai ya kama bakinsa, ba zai ci ba zai sha ba har zuwa faduwar rana. To sai abubuwan da suka lazumci mai azumi. Ana so mai azumi wanda ya karya azumi bisa kuskure, to a nan ya kame bakinsa saboda kuskure ya don ya kare alfarman watan Ramadan. Ko matafiyi ya ɗauko tafiya daga wani gari ya taho, ya dawo gida tsakar rana, kaga zai iya cin abincinsa tunda ba azumi yake yi ba, to zai iya cin abincinsa. Ko mai haila jini ya ɗauke mata tsakar rana, ko a'a bai ma ɗauke ba, tana yin jinin, za ta iya cin abincinta, amma an so su ɓuya ga barin idan mutane. Amma su wa'annan babu imsaki a kansu tunda ba ganganci suke yi ba. Na biyu, ana son ya ce wa huwa lazimin li kulli sawmin wajibin taraka aw afsada biktiyarin aw idrarin aw nisyanin hashan nazar al muayyan fala qada ala al mudarr fihi. Duk mutumin da wato azumin na wajibi ya bar azumi na wajibi ko ya ɓata shi amma yana sani, ko kuma aka mai dole, idan yana sane ne kamar da na faɗa a baya babu imsaki a kansa. Amma in dole aka yi masa sai ya karya, ya karya, amma ana so ya yi imsaki. Wannan ma yana cikin lawazim na azumi. Sannan akwai kafara ga wanda ya keta alfarmar watan Ramadan. Mutumin da yake azumin Ramadan sai ya karya azumin bisa ganganci, to ba iya ramuwa zai ba, sai ya yi kafara. Kuma kafarar nan ko dai ya ‘yanta bawa adadin azumin da ya karya, sannan ya rama azumin, ko kuma ya ciyar da miskini 60 adadin azumin da ya karya, ko kuma ya yi azumi 60 Na adadin azumin da ya karya. In azumi 10 ya karya da gangan, to sai ya yi 60 so 10, sannan kuma ya zo ya kafara. Kuma wannan 60 so 10 ɗin, kowace 60 sai ya yi ta a jere, sannan kuma ya zo ya kafara, a ya zo ya yi ramuwa. Amma idan ba ganganci ba ne, sakaci ne, wato ba ina nufin ganganci ne na karya azumin ba, uzuri ne na shari'a, ya ajiye azumin bayan sallah sai ya ƙi rama har wani Ramadan ɗin ya zo ya riske shi, to a nan ba kafara zai yi ba, zai yi fidiya. Kamar mace mai jini ba ta yi azumi ba, ko mai shayarwa, ko haihuwa, sai ta ƙi ta rama bayan sallah har wani azumin ya riske ta. Bayan ya wuce, in za ta rama wancan wanda ba ta yi ba, duk sanda ta yi azumi ɗaya sai ta yi fidiya, sai ta ciyar da miskini muddin nabi in ta yi azumi ɗaya. Haka yake a gurin mai shayarwa, haka yake a gurin mai ciki. Haka nan tsoho wanda ba zai iya azumi ba, duk yadda za a yi ba zai iya azumi ba, to wannan kwata-kwata babu azumi a kansa, kawai ciyarwa zai dinga yi. In ya so kullum aka yi azumi sai ya ciyar, zai auna abinci kwano guda sai ya ba wa miskini, ko kuma ya bari sai an gama azumin gaba ɗaya sai ya irga adadin azumin da aka yi, ko 30 ko 30 ba ɗaya, sai ya auna abinci adadin wannan azumin ya bayar. In yi haka shi ma ya yi. To sannan shari'a ta yadda duk mutumin da ya ƙi yin azumi ko ya karya azumi da gangan, to shari'a ta ba wa alƙali dama ta alƙali ya hukunta wanda ya yi wannan gangancin bisa abin da alƙali ya gani shine daidai da hukuncinsa. In alƙali ya so aka ce masa ga wani baya azumi, duk yanda za a yi azumi ya ƙi, to in alƙali ya so sai ya ɗaure shi a prison. In an tashi me za a bashi? Sahur. Sannan daga nan ba za a ƙara bashi abinci ba sai lokacin buɗe baki. Kaga ko in bai yi a waje ba, ya yi a ɗaure. Ko dai alƙali ya duba menene ya dace wanda zai ɗora masa. To na ga saboda lokaci, dan wannan shine hasken da zan ba mu akan wannan ibada wacce take tunkarar mu. Allah subhanahu wata'ala ya sa muna da rabon za mu ga azumin. Allah ta'ala ya hore mana lafiya da za mu yi azumin. Allah ta'ala ya hore mana abin da ake buƙata a wannan wata har da rara. Allah ya hore mana abin da ake buƙata har mu samu rara. Allah ya hore mana abin da ake buƙata har mu samu rara. Sannan idan mun yi ibadar, Allah ya karɓa mana. Baiwa da Allah yake masoyansa a cikin wannan wata, Allah ya sa mu a ciki. Lailatul Qadri da Allah yake ajiyewa a kowane watan Ramadan, Allah ya sa muna da rabon waɗanda za su rabauta da wannan dare mai albarka. Magabatanmu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya. Mu ma in mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu tashi da imani. Abubuwa da suka digace mana na rayuwa, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya gyara mana su. Da abin da muka sa a gaba na alkhairi, Allah ta'ala ya cika mana shi. Sharrin dare da rana da nan mutum da na aljan da sharrin duk abin halitta, Allah ya ije mana, Allah ya mana maganinsa, Allah ya biya bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Wannan zaɓe da za a yi, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, kuma Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya ba tare da an sami fitina ba. Allah ta'ala ya kunyata kafirai da kafirci, Allah ya kunyata kafirai da kafirci, Allah ya kunyata kafirai da kafirci. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Alhamdulillah rabbil alamin. Don akwai tambaya ɗaya, biyu, uku a abin da aka yayi kaki, wani abu ya zo bakinsa, in zai iya tofarwa sai ya ƙi ya tofar ya mai da shi, ya aikata makaruhi, ya aikata makaruhi tunda kaki ne, amma inda amai ne ma azumin ya kare. Wannan tambaya ka ta farko kenan. Tambaya ka ta biyu, addu'a buɗe baki. Malamai suka ce in muka kalla addu'ar, ai cewa ake yi zahaba zama'u wa btallatul uruqu wa thabatal ajr insha Allah. Kaga sai an sha ruwa kenan Sannan ƙishirwa ta tafi, tunda ya cewa ake yi zahaban zama'u, ƙishirwa ta tafi, kafin a sha take tafiya ko bayan an sha? To sai suka ce da wannan ashe sai an sha ruwan sannan ake yin addu'a. Tambayar ka ta uku ta maganar adadin lokacin da ake daina cin abinci kafin alfijir, sai ka je ka auna ka ga aminci nawa za ka iya karanta Tabara, ita ce mai aya 30, ko kuma Suratul Sajada, su biyu su ne masu ayoyi 30-30. Ana daina sahur kwatankwacin karanta aya 30. To in ka je ka auna sai ka ga minti nawa kake iya karanta Tabara, to adadin wannan mintunan shikenan sai ka kame daga sahur. A cikin karatu magana allura, idan mutum za a mai allura ai ba shi da azumi, tunda allura tana shiga cikin jiki, haka ne? To ta karya azumi. Shi yasa tunda ba shi da lafiya har sai an masa allura. Sai na ce idan allura aka ce ta awanni ce kuma awannin sun shigo cikin rana, ya ajiye azumin. In an gama allurar shikenan sai ya azumi, shikenan ba shi da wata matsala. Ta biyu ita ce kace yawwa, mutumin da ya rantsuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya rantse ba zai yi wani abu ba, daga baya sai ya ta bayyana gare shi yin wannan abin shine alheri. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yayi kafarar rantsuwar tasa, yayi wannan abin. Ita kuma kafarar rantsuwa ana ciyar da mutum 10 ko tufatar da mutum 10 ko a yanta bawa ɗaya ko kuma ya azumi 3. Shikenan rantsuwar da yayi shikenan ta wuce, zai iya aikata duk abin da ya rantse ba zai ba, ko kuma ya rantse zai yi sai kuma ya ga ya fasa, to sai ya kafara shikenan ya je. Sai ciyarwa. Ita ciyarwa fidiya iri biyu ce. Mutumin da ya yi sakaci bai rama azumi ba har wani azumin ya riske shi, bayan azumin ya wuce sai yake so ya rama wancan, to duk sanda ya azumi ɗaya zai ciyar amma muddin nabi ɗaya. Duk azumi ɗaya muddin nabi ɗaya. Idan ɗanye zai bayar shikenan ya auna ya bayar. In dafaffe zai bayar, ba a ce robar almajiri ko robar miskinin kawai zai karɓa ya zama mai dafaffe ba, sai ya kai adadin wannan muddin nabi ɗin. To kaga ya ma rage masa wahala, ya dafa masa. Amma idan na tsoho ne wanda kwata-kwata ba zai iya azumi ba, to shi ba muddin nabi ba ne, shi kuma sa'i ne guda ɗaya, kwano ɗaya zai dinga bayarwa ɗanye, ba dafawa zai ba. In kuma dafawa zai yi, to sai dai ya dafa adadin, ya dafa kwanan abinci adadin azumin da ake masa. In azumi 30 ne bai ba, to zai ciyar, zai dafa abinci kwano 30 ya rabar. Kaga ya rage wa talakawa ɗawainiyar dahuwa, ko ya ba su ɗanye ko ya dafa musu, duk wanda ya yi, amma ya zama a yawan ya kai wannan sa'in. Duk ka fahimta? Ta su cewa allura ba ta karya azumi wasu maganganu ne kawai. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu san wace injection ce a lokacin wanda ake yi ba, babu. Tunda ba shi da lafiya, Ƙur'ani ne ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin, Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra. Umarnin Allah ne, wanda ba shi da lafiya Allah ya ce ya ajiye ya rama daga baya. To shi ba shi da lafiya har za a sa masa wani abu ya shiga cikin jikinsa, kuma wannan abin an shi yasa aka ce imma jamidun wa imma ma'i'un. Jamid shine abin da za a sa a baki a tattauna, ma'i'un abin da yake mai ruwa-ruwa, ta hanci za a dura, ta baki za a dura, ta kunna za a dura, a'a ta jijiya za a dura, duk sunansa ma'i'un. Wani kuma kawai yana gefe kawai ya ce a kaga likita ya haɗa aiki biyu, aikin likitanci da kuma fatawa ta malamai, duk shi shi kan. Amma da malami kuma zai shiga gonarsa sai ya ce malami ya shigo mai gona. To na ga tambayoyin. To za ka
Suna yin wata uku a tun daga Rajab sai Ramadan, kuma wanne ya.
na'am. Akwai karhanci a ciki. Eh, akwai karhanci saboda an daɗe ana yi, sannan kuma ya zo ya shiga ana gobe Ramadan. Amma da zai yi bai aikata haramun ba, bai aikata haramun ba. Eh.
Wannan dangane da ramuwar azumi wanda
Malamai sun ce sai a rarraba, wancan yayi kaza, wancan yayi kaza, a yi masa shikenan. Eh, Allah gafurur rahim ne, sai ka amma rashin lafiya ce kuma na?
Rashin lafiya ne kuma.
To, na zuwa. Rashin lafiya yake yi kuma bai warke ba.
Kuma da girmansa.
Ina zuwa. Bai warke ba har ya rasu, ba azumi a kansa, ba wanda zai rama masa azumi. Saboda ai bai warke ba ballantana azumin ya hau kansa. Azumin ya same shi ba shi da lafiya kuma bai warke ba ya rasu, azumin ba zai hau kansa ba sai ya warke. Yana warkewa sai azumi ya hau kansa. To in bai rama ba ne ya mutu, shine za a rama masa. Amma tun da bai warke ba, azumin ma bai hau kansa ba.
Na'am.
To bismillah. Anti tetanus ai ta ma allura ce, in dai an yi ta shikenan. Na? Ɗaukar jini. Shi zuƙa aka yi, ba wani abu da aka sa masa, kaga wannan ba zai karya azumi ba. A to wannan kuma ai kaga ba zuƙar jinin aka yi kawai ai test ba. Wannan ai ya wuce test. Da farko ma dai shi ɗaukar jini ai ba a ɗaukar jini sai mutum ya ci abinci. Ina jin ai haka ne ko? Har ma sai su tambaya an bai ci abinci ba ce yawo, an ba haka ba yanzu nan ana gama ɗauka sai ya hau jiri. Sai a yi ta wani bawan Allah ya ba da leda ɗaya, a ƙarshe ya kasa tashi sai da aka ɗura mai leda biyar sannan ya tashi. Na? In na gwaji ne kaga ba komai wannan, kawai ɗan ɗiba aka yi ba gwaji aka yi.
Na'am. Kamar magana da aka yi ta wanda ya kwanta bacci ba tare da ya ji sanarwa an ga wata ba.
Na'am.
An ce in yi azumi ba shi da azumi. To zai kame ne sannan bayan sallah ramuwa zai yi ko kuma kafara ne?
A'a, zai kame sannan bayan sallah ya rama ɗaya.
Na'am. Ya rama ne.
Ina ga in kai sai mu bashi haka, da ina so mu je gaisuwa ga malam ba ma bashi da lafiya. To idan yayi sai ka bismillah. Na. Na. To shi me yasa in mutum ya shigo ya fito daga banɗaki wace addu'a aka ce yayi? A fitowa. Gufranak. Allah na tuba. Me yasa? Saboda an ambaci Allah ya kamata na yi ban yi ba. Da haka mutumin da yake banɗaki ko me zai ji ana yi ba zai ambaci Allah ba. Ko a zuci kuwa da ya to ai a zuci ma ai ba ambatan Allah ba ne. Da haka da ya fito sai ce gufranak, ya kankare masa duk abin da bai ba shi kenan. Sannan nisan tafiyar da ake yi shine mil 48. Tunda yanzu ba zamanin mil ba ne, yanzu zamanin kilomita ne. To zan baka aiki. Duk mil ɗaya, kilomita 1.6 shi yake mil ɗaya. Kilomita ɗaya, 1.6 kilomita shi yake mil ɗaya. To sai ka je sai ka yi 1.6 times 48. Abin da ya baka? Na? To ka ji haka. To sai ka je ka lissafa in ya baka to shine adadin kilomitan da ake yin ƙasar. To bismillah. Na'am. Abinda annabi da sahabbai suka yi sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi alaihim, asuwaki suka yi ba makilin ba. Yanzu da ake ta cuso mutane, ina ma damun, ina ma ɗora mutane aka yi akan a ta yin asuwaki. A sauka daga wancan sabanin. Wasu suna cewa mai azumi in yi brush, in yi makilin azumin ya kare, wasu suna cewa bai karye ba. Kuma gashi ba a yi shi a zamanin annabi ba. Ina ma a dawo a ɗora al'umma akan su yi asuwaki suna shi kenan ya isa kawai. To alhamdulillah. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana, amin ya Allah.